To, bismillah. Implant. Eh. Ana magana ne akan Implanon, family planning. Ta sa family planning ko? To sai jini ya rikice. Idan mace ta yi family planning, first jini, wani lokacin jinin baya zuwa monthly, sai ya ɗauke. So first jinin da za ta yi, daga shi za ta fara girge. Jini na farko idan ya zo, kwanakin hailanta za ta ɗauka. Misali tana haila kwana 7, sai ta ɗauki kwanakinta 7. Mun gane wannan? Sai ta ɗauki kwanakinta 7. In ta ɗauki wannan kwanakinta 7 ɗin, ba ta ɗauka ba, to sauran jinin kawai sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada, amma tana la'akari da kwana nawa ya ƙaru. Jini na biyu idan ya zo, ta sake ɗaukan kwanakinta 7, ta yi wanka ta ci gaba da ibada, amma tana la'akari da kwana nawa ya ƙaru. A jini na uku shi ma ta ɗauki kwanakinta 7, ta yi wanka ta ci gaba da ibada, amma tana la'akari da kwana nawa ya ƙaru. Sai a jini na huɗu. Idan jini na huɗu ya zo, shine za ta tantance wayannan watanni guda uku, wanne ne ya fi yawa. Muna ganewa? Shine hailanta, hailanta ya koma wannan. Haila ana gane shi ne da abubuwa guda uku. Muna ganewa? Ɗuminsa, tunkuɗansa da warinsa. Muna ganewa? Ɗuminsa, tunkuɗansa da warinsa. Muna ganewa? Haka ita kuma mata mai idda. So tarin yawa mata na kuskure. Akwai matan da ta kai idda, kwanakin iddanta ya, shekarun iddanta bai, shekarun menopause bai kai ba. Bata kai shekarun menopause, shekarun da jini zai ɗauke bata kai ba. Sai jininta ya ɗauke, bata san dalili ba. Kawai ta nema jini kawai sai ta rasa. Idan ta nema jini ta rasa ya ɗauke, wata 9 za ta yi. Muna ganewa? Wata 9 shine ƙirgen ciki kenan da zai bayyana ko? Haka ne? Idan ta yi wata 9 ta ga babu alama, to sai ta yi wata 3. Sai ta zauna wata 3. Ta cika shekara 1 kenan ko ya zama wata 12 daidai? To shine iddanta. Idan ta yi wata 9, a wata na 10 sai jini ya zo, to wannan ƙirgen ya lalace. Sai ta ƙirga jini kuma. Mun gane ƙirgen? Kun gane ƙirgen? Kun gane kuwa? Mata da yawa kun san ba su san irin wannan, ba su san wannan abun ba. In jini ya dawo, in har jini ya dawo, to wayannan kwanakin bayan, mun fahimta? Wayannan kwanakin bayan, wata 9 nan ko wata 10, shi yanzu lissafi ya canza. Tunda jini ya zo, ya nuna mata cewa akwai jini kenan a jikinta. To idan jini ya riga ya zo, to shi kenan. Amma in ta zo kuma ta riga ta gama shekaran tukunna, ta gama shekaran ta dire kafin jini ya dawo, ba za ta ɗauki wannan hukuncin ba. Mun gane bambancin? Amma in tana yi bata gama ba, sai jini ya dawo, dama ta ɗauka dan ta yi wata 9 ta tabbatar babu ciki. Haka ne? Sai wata 3 kuma za ta yi wata 3 dama shine iddan wanda ba ta jini ko? Ta ɗauki wata 3. Ta yi wata 3, ta kai wata 10 ko wata 11, sai jini ya zo. Tana ganin jini, to wannan hukuncin ya lalace, ya koma hukuncin jini. Mun gane? Wannan shine wanda bata san meye ya faru da ita ba. Amma wacce ta san cewa ga dalilin da ya sa jini ya ɗauke, kin yi family planning, jini ya ɗauke, shekarunki bai kai ba, to shi ba irin wannan hukuncin ba ne. Shi zama ake, ana zaman dirshan. Zaman dirshan ake yi a jira lokacin jini. Eh, da kyau kuwa. Wani lokacin ma wasu malamai suka ce sai kin kai har menopause ma. Sai kin kai. So shekarun ana ɗauka, wani lokacin malamai suka ce ai kai shekara 50 ma shine shekarun menopause ɗin. Shekara 50 kuma kin kai kuma, to ya kenan, sai hankali. So wani lokacin kun ga family planning, you must know. Ba shi yasa nake faɗa, kar ki komi sai da ilimi. Duk abin da zaki ki yi tukuna ki san ka'idan. Kar ki riƙa, mutane da yawa sun ɗaura aure, sun ɗaura aure da aure ba su sani ba. Mun gane wannan? Sai su yi amfani kawai da wannan hukunci na shekara, sai su hau hukuncin shekara kuma su ga dalilin su daban. Mun gane? Allah ya sa mu dace.